Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma, ina muku fata alheri, barka ku da kasancewa tare da ni. Ina muku fata alheri. Mun ga ƙasar mu Nijar sun kulla alaka da ƙasar Mali da Burkina Faso. To sai ga kuma inda ya kamata mu kulla alaka mu Benin da Nigeria. Musamman 'yan kasuwar mu sun yi amfani da wannan ƙasa biyu kamar Benin da Nigeria, wanda dai kusan 'yan kasuwanmu can ne suka hitowa da kaya na abinci. To bayan haka nan, sai ga Burkina Faso sun yi amfani da wanga kuruta da an kai a Nijar, suna neman kuɗi, sun mai da abin sana'a, suna neman kuɗi. Inda akwai takardar da direbobi suke biya ta jika 200 ko 500 ne ake yanta. Yanzu duk direba jika 40 haka wannan yin takarda shi kayanta. Da mun ga kulla alaƙar da an kai da Nijar da Burkina Faso ba wata alaƙa mai ƙarfi ba ce, tunda dai a matsayin kana soji ina soji, kana jagorancin ƙasa na jagorancin ƙasa, ya kamata wata haraka ta shahi harkar duwan ko kaya masu hitowa na abinci bai kamata a dakatar da su ba, ko kuma ana cin kuɗi ga direbobi, ya kamata wannan fanni a kace shi. Idan tabbas akwai alaƙa kuma akwai dangantaka, idan tabbas an yi kulla dangantaka da alaƙa dangance da wannan tahiya, to sai mun ga su wannan hukumomi ko can da ma mu 'yan Nijar da mu da suke amfani. To lokacin da ma ake bin hanyar Burkina, duk fasaje na biyan jika, duk fasaje da fulani akwai wanda ma ake biyan jika 2, ga sunan dai barkatai. Sai muka kuma mutane na ganin kamar wai ci gaba ne, ba ci gaba ne ba. Burkina Faso da mu ne suke amfani, suna biɗar kuɗi, sun mai da abin biɗar kuɗi. Motocin mu da ka hitowa Benin su kewa su shigo ta Burkina tsallaka Nijar, an mai da abin biɗar kuɗi. Da an sami wata hanya, an sami solution wanda za a buɗe wannan iyakoki Najeriya da Benin, ta yi mana sauƙi, ko ta hanyar 'yan Nijar wanda suke zirga-zirga, masu shiga da fice Benin, Najeriya ta yi mana sauƙi. Mali, Burkina ba abin da suke nema gare mu banda kuɗi, ba abin da muke ƙaruwa da su, ba su ƙara mana komi, sai dai su su ƙaru da mu. Fasajen mu da ke bi cikin Burkina kowa ya sani, kowa ya san akwai wurin da ma yake in ka kuskura ka yi tsari an ga bako kake, sai a taro ka, sai ka biya kuɗi, ya ce jika 5 za ka biya ko jika 15. Babu halin kuma ka ce a rage, kana cewa a rage za a ce ma jika 20. Eh, ya ce ma jika 10, ka ce a rage jika 20 za a ce maka. Su ne za mu ganin cewa wai yan Burkina za mu kula alaka da su, wai za su kama mana. Ta me za su kama mana? Ba su rana abu. Duk abin da suke takama da shi fasashe wanda ke bi hanya, to ya zama yanzu ma hanyar ma ba ta biyuwa, ana bi amma cikin ɗarɗar, cikin tsoro ake bin wannan hanya. Nijar ta yanke alaka da duk wata ƙasa wadda muke alaka da ta, an yanke alaka. Muna amfani da Benin, muna amfani da Najeriya. Mafi yawa cikin kashi 100, kashi 99 Benin, Najeriya ne ke ba musu. Ta iyakokin biyu ne ke ba musu. Mali, Burkina ba inda muke ɗaukowa daga Mali mu kawo, ba inda ɗaukowa Burkina mu kawo Nijar, babu shi. Sai yanzu da an kai juyin mulki sun ka sami dama, motoci na hitowa da Benin su kewo ta can, takardar 500, takardar dala 500, yanzu jika 40 duk direba yake biya. To wani ci gaba ne akwai? Wani ci gaba ne akwai? Wani ci gaba ne akwai? Idan wannan bidiyo ya birge ku, ku sharing ɗin shi kuma ku yi liking. Muna muku fata alheri. Idan inda muka kuskure, ku yahe muna, rubuta mana ra'ayinku ƙasan comment, ku ba mu shawarwari. Fata alheri zuwa ga muna muku fata alheri.